Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin sa ba ta da niyyar sake ƙara farashin man fetur duk da cewar ana sayar da man fetur arha la'akari da sauran ƙasashen Afirka. A daidai lokacin da ƙungiyar dillalan man fetur ke shirin tafiya yajin aiki da zanga-zanga tare da mara ƙungiyar ƙwadago baya. Gwamnan jihar Neja ya ce manoma da dama sun ƙaurace wa gonakinsu saboda fargabar hare-haren 'yan bindiga a jihar. Wani bidiyo da yake yawo na nuni da cewar 'yan bindiga ƙarƙashin shugabansu Dogo Gide su ne suka harbo jirgin sojin saman Najeriya, ko da yake rundunar sojin ta musanta batun. 'Yan sanda a jihar Katsina sun hallaka ɗan bindiga guda tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da kuɓutar da dabbobi da dama. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau Laraba 29 ga watan Almuharram shekara 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan Agustan shekara ta 2023 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Shugaban wato gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba ta da shirin ƙara farashin man fetur daga yadda ake sayar da shi a halin yanzu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta bakin mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da 'yan jarida na fadar shugaban ƙasa. Ya ce shugaban Najeriya ba shi da niyyar ƙara farashin man fetur saɓanin yadda ake yaɗa jita-jitar hakan a kafofin sada zumunta. Ya ƙara da cewa wannan lokaci ana ƙoƙarin daidaita farashin man fetur ɗin maimakon ci gaba da ƙara farashin sa a gidajen mai. Ajuri ya ce duk da tsadar man fetur da ake fuskanta a halin da ake ciki, Najeriya na sahun gaba cikin ƙasashen Afirka da ake sayar da man fetur cikin sauƙi. An ƙara wato an fara fargabar ƙaruwar farashin man litar man fetur ne tun bayan da farashin dalar Amurka ta fara hauhawa a kasuwar bayan fage a Najeriya. Sai dai kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ba shi da niyyar sake ƙara farashin litar man daga naira 617 da ake siyarwa a halin yanzu. Batun da ƙungiyar dillalan man fetur suka koka a dangane da haka. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya ce da yawan manoma a jihar sun haƙura da yin noma sanadin fargabar kai musu hari daga 'yan bindiga. Gwamna Bago ya bayyana haka ne yayin da shugaban hukumar kare fararen hula ta ƙasa NSCDC Ahmed Audi ya kai masa ziyara a ranar Laraba. Ya ce wato a ranar Talata, ya ce manoma da yawa sun ƙauracewa zuwa gonaki saboda fargabar kai musu hari daga 'yan bindiga. Sai dai shugaban hukumar kare fararen hula ta NSCDC na ƙasa ya ce wato ya kai masa ziyarar ne domin haɗa kai da sauran jami'an tsaro ta yadda za a magance matsalar da ta addabi jihar. Ya ƙara da cewa jihar na buƙatar ɗaukin gaggawa daga jami'an tsaro, a dalilin haka ne ma yasa suka kai ziyarar domin samar da wasu hanyoyin yadda za a kawo ƙarshen matsalar. Sannan ya buƙaci gwamnan da ya samar da ƙarin ofisoshi na hukumar a ƙananan hukumomi 26 na jihar, da yadda hakan zai ƙarfafawa jami'an a kan aikinsu. Gwamnan jihar Umar Bago ya ce jihar na da albarkar faɗin ƙasa wanda hakan zai zama mafita ga manoma wajen samar da abinci, amma hakan na haɗuwa da cikas ganin yadda ake ƙara bullo da salo na ta'addanci a jihar. Sannan ya yaba wa shugaban hukumar a bisa ziyarar da suka kai masa tare da bayar da haɗin kai don kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi koyi da shugaban ƙasar Kenya wajen mayar da tallafin man fetur ko da na wucin gadi ne. Ƙungiyar ta buƙaci shugaban da ya sassauta dokar cire tallafin la'akari da farashin dalar Amurka da ke ci gaba da hauhawa a ƙasar. Sakataren ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa Muhammad Shu'aibu ne bayyana haka, ya ce sun kula da yadda shugaban ƙasar Kenya ya mayar da tallafin man fetur garin halin da 'yan ƙasar suka shiga bayan watanni 2 da cire tallafin mai a ƙasar. Ya ƙara da cewa lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur sun ankarar da gwamnati akan matsalar da hakan na iya fayarwa. Ya ce a halin yanzu wato da ake ciki a yanzu dillalan man fetur ba su da sha'awar ci gaba da shigo da man daga waje, amma sassauta cire tallafin zai taimaka musu wajen ci gaba da shigo da man cikin ƙasar. La'akari da bayanan da kamfanin mai na ƙasa NNPC ya fitar a ranar Talata na rashin niyyar ƙara farashin mai, Ƙungiyar ta ce muddin farashin dala ya ci gaba da hauhawa, babu makawa za su goyi bayan ƙungiyar ƙwadago wajen tafiya yajin aiki da zanga-zanga a ƙasar. Muhammad Shu'aibu ya ce farashin sufuri ya ninka sau uku a ƙasar, kuma wannan lokaci ne ya fi dacewa gwamnati ta shiga lamarin ganin yadda komai ke ci gaba da hauhawa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur ne tun a lokacin jawabinsa bayan shan rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a matsayin sabon shugaban Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta labaran Matashiya TV kuke kallo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, duka a Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana labaran abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ko ba mu wato ko bayyana ra'ayinku dangane da shirye-shirye ko labaran da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, sai haka wato sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun samu nasarar hallaka wani ɗan bindiga tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda. Kakakin 'yan sanda a jihar ASP Abubakar Sadiq shine bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata. Sanarwar ta ce an hallaka ɗan bindigan ne yayin da jami'an su suka yi ƙoƙarin daƙile wani hari a ƙauyen Koroko da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar. Ya ƙara da cewa sun samu nasarar ƙwato harsashi sama da 100 daga wajen 'yan bindigan. Sannan ya ce a farkon daren ranar Talata ne suka samu bayani cewar 'yan bindiga sun shiga ƙauyen da muggan makamai, sannan sun fara harbin iska. Tuni baturen 'yan sanda da ke Jibiya ya haɗa kan jami'ansa domin daƙile harin, kuma sun ɗauko gawar ɗan bindigan da suka hallaka tare da kuɓutar da dabbobi guda 60 da bindiga ƙirar AK-47 da kuma harsashi mai yawa. ASP Abubakar Sadiq ya ce hukumar na ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun ɗauki alhakin harbo jirgin sojin saman Najeriya wanda yayi aka ce ya yi hatsari a ranar Litinin. Wani faifan bidiyo da ke yawo a kafofin sada zumunta, wasu ɗauke da makamai ke ikirarin yara ne ga fitaccen ɗan bindiga Dogo Gide sun ɗauki alhakin harbo jirgin yayin da ya kai musu hari a maɓoyarsu da ke cikin daji a jihar Neja. Sai dai a rahotanni da hukumar sojin Najeriya ta fitar sun bayyana cewar jirgin da ya faɗi ya yi hatsari ne kuma ba jirgin yaƙi soji ba ne ba, wato ba jirgi ne na yaƙi ba. Sannan sun ce jirgin ya fita ne domin duba sojoji tare da kai musu ɗauki. Wato bayan sanarwar jami'an, wani faifan bidiyo ya fita wanda a cikin muryar faifan bidiyon wasu ke ikirarin yara ne ga Dogo Gide amma kuma yana raye, sannan suka harbo jirgin daga sama. Tun a watan Oktoban shekarar 2021 aka ruwaito cewar Dogo Gide ya mutu sakamakon wata sa'insa da ta faru da yaransa, wato da wani yaransa a dajin Kuyan Bana a jihar Zamfara. A ranar Litinin ne dai aka ruwaito cewar an hallaka wasu jami'an soji bayan kwantan bauna da 'yan bindiga suka yi musu a jihar Neja. Tare da labarin hatsarin jirgin sojin saman Najeriya wanda hukumar ta ce mutanen da suka jikkata suna asibiti a Kaduna domin karɓar kulawa daga likitoci. To a wani labarin kuma, rundunar sojin saman Najeriya ta musanta bidiyon da ake yadawa cewar 'yan bindiga ne suka harbo jirgin sojin da ke aikin ceto a jihar Neja. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Air Commodore Edward Gabkwet ya sanya wa hannu a yau Laraba. Ya ce farfaganda ce da 'yan bindigan ke yadawa domin kawo rudani a cikin al'umma. Kakakin ya buƙaci a yi watsi da bidiyon da hotunan da ake yadawa ganin yadda jami'ai da iyalan mamatan za su ji. Rundunar ta ce hankalinta ya kai kan bidiyon ne da ake yadawa a kafofin sada zumunta kan wani bidiyo da wasu ke ikirarin harbo shi daga sama. Sanarwar ta nuna takaici akan hatsarin jirgin saman wanda ta ce ta rasa wasu daga cikin jami'anta a sanadin hatsarin jirgin. Hukumar ta ce za ta ci gaba da bincike domin gano hakikanin dalilin faduwar jirgin. A ranar Litinin ne dai hukumar sojin saman Najeriya ta ce jirgin kirar helikwafta mai lamba MI 171, wato 171, ya yi hatsari a ƙauyen Chukuba da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a wannan rana a daidai wannan lokaci. A mazuka na abokan aiki ya Bala Fage, Anas Muhammad Sani, Hauwa Shehu. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.